Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 29 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A hankali ya lura da kallon da ake bin su da shi jefi jefi. Dama ya saba da bin shi da kallo da 'yan mata suke duk inda ya shiga, sai dai na yau yana da bambanci. A nutse ya kalli kanshi, bai ga wani abun kallo a jikin shi ba. A nutse ya kalli gefen shi, idanuwan suka faɗa kanta. Idanuwanta kan wasu yara 'yan biyu da ke koyan tafiya a can gefe, suna ta zagaye da dariya. Tsabar yadda suka burge ta yasa ita ma sai ta fara taya su murmushin har da yar dariya, wanda ya bayyana ainihin kyawun da Allah ya mata saboda fitowar wushirya da kuma dimples ɗinta. Kawai da kan shi daga kanta yana gimtse fuska daga murmushin da yake yi tare da sauke ɓoyayya ajiyar zuciya. A haka a jere suka ƙarasa mota, yana jin wasu nas na magana kansu. Ɗaya na cewa mata da miji ne, ɗayan na cewa saurayi da budurwa ne. Ɗayar kuma ta fi ba da hankali kan yaya da ƙanwa ne wai su saboda suna kama. Na farkon ta ce, "Ke dama an ce in soyayya ta soyayya kama za ki ga ana yi." Ɗayar ta ce, "Ni dai koyaya ne sun yi matuƙar burge ni. Ba ki ga wani murmushi da suke yi ba fitowar su duk su biyun?" Da alamun wani salon love ɗin suka zuba kafin tawowar su nan ɗin. Har suka shiga mota, kwakwalwar shi bai daina damu shi da maganganun nas ɗin nan ba. Haka yasa bai tada motar ba sai da ya ɗan zuba mata idanuwa yana neman inda kamannin nasu yake. Kanta kasa, amma a jikinta ta ji kallonta ake. Hakan yasa hannun nata da take wasa da shi ya soma rawa. Ko ya lura da hakan ne yasa ya ɗauke kai tare da ta da motar. Sai da suka hau titi sosai kafin ya ɗan yi gyaran murya. Ba zata ta ji maganar shi kamar daga sama. "Me yasa ana cutar ki amma ba za ki iya magana ba?" A ɗan firgice ta ɗago ta kalle shi, idanuwan shi na zuba kan titi. Mai da kanta ta kasa, cikin sanyin murya ta ce, "Daga lokacin da haƙuri ya zama ɗabi'arka, to daga nan cimma nasara zai zama halayyarka." Kallon shi ce a lokacin ya ɗan kalle ta kaɗan cikin son ƙarin bayani kan dunkulalliyar maganar da ta yi mashi. Hawayen da ke kwance cikin idanuwan da suka ƙara musu sheki. Kawar da kanta ta cikin rawar murya ta ce, "Idan mutum baya ƙaunar ka, ba zai hana Allah ya maka komai ba. Ki yi haƙuri da cutarwar da zaki samu daga 'yan uwa da kuma hasadar abokan zama. Duk wanda kika gani a inuwa, to ta rana ya biyo." Goge hawayen da ke zuban mata ta tare da jan hanci. "Waɗannan kalaman suna daga cikin waɗanda abi na yake yawan faɗa mini. To me yasa saboda baya nan ƙasa ta rufe idanuwan shi zan yi watsi da kalaman shi? Idan na yunkura wurin nema wa kaina yanci, rasa komai zan yi, kila har rayuwata." Hawayen da yake gangaro mata ta sa hannu ta goge su tare da mai da fuskar ta wurin windo. Kamar ba zai sake magana ba, sai kuma ya cikin muryar shi da ta canja zuwa wani yanayi ya ce, "Ban san da haka ba. Idan ma na sani, kila tsananin tausayin yaran da kuma takaicin iyayen da suke kawo yaran su gidan aiki yasa na faɗa hakan a baya. A duk lokacin da na ga ya mace mai ƙananan shekaru a irin wannan rayuwar, kasa nutsuwa nake, hankali na a tashe yake. Saboda haka idan ba Allah ya kiyaye ba, ɓacin rayuwar kenan. Wani saboda fin ƙarfi na masu gidan, wani kuma saboda tsananin matsi da takurar rayuwar gidan aiki. Akan abin da na faɗa kwanaki, ina neman afuwa, ki yi haƙuri kin ji?" Ya ƙara shaida kankantar da murya kamar mai raɗa. A daidai lokacin ya fakin tsakar gidan. Har cikin tsakiyar zuciyarta sai da ta ji kalaman nan. Hakan ya sa zuciyarta ci gaba da harbawa da sauri da sauri. Ni Hamma Ayan ke ba haƙuri? Taimakanta tambayar tare da lumshe ido ta buɗe kanshi. Ya juyo ga baki ɗayan shi ya zuba mata idanuwa. Ai ji ce kamar za ta saki fitsari tsabar yadda kallon ya kaɗa ta. Cikin rada ya kuma cewa, "Kin ji?" Cikin rawar murya ta ce, "Na haƙura, dama ni ban yi fushi ba." Kau da kanshi ya ce, "Ƙarya dai ba kyau. Idan har baki fushi ba, ba abin da zai sa bayan kwanaki kusan 2 da magana ki bani amsa. Hakan ya nuna kin kasa haƙura da magana. In baki mayar da amsar da ke ranki ba, kina ganin zaki cutu." A ranta ta ce, "Tabbas aikin lauya shi ya kamace ka yanzu. Ba ta yanda zan kare kaina kuma." Sai kawai ta ɗauki ledar maganin ta ɗora hannu kan ƙofar kafin ta ce, "Na gode." Tana faɗin hakan ta buɗe motar ta fice. Da kallo ya bi bayan ta har ta ɓace wa ganin shi kafin ya sauke ajiyar zuciya. Ya zare key ɗin shi ma ya fice.
A hanyar ɓangaren shi ya ɗan dakata ya zuba wa bayan su idanu. Yanayin shi na ɗan canjawa. Ita da Adil ne da suka haɗe a hanya, inda yake tambayar ta a ruɗe. Ashe ba ta da lafiya. Suna isowa ba ya aike shi yayi ta kiran wayar ta ba ta ɗaga ba. Yanzu daga aiken yake. Ko wurin abban bai je ba, ya bazama neman ta, sai kuma Innani ta ce sun je asibiti, ba ta da lafiya. Cewa ta yi na ji sauƙi ma. Ya haƙuri, bana kusa da wayan ne yasa ban ɗaga ba. Da haka suka bacewa ganin shi. Tura ƙofar ɓangaren shi ya shige, zuciyar shi na bujiro mishi da abin da baya son tunawa. Ta ɓangaren su Bilkis kuwa bata so suka haɗu da Adil ba. Haka dai ta daure ta dinga amsa mishi saboda har lokacin zuciyarta ta ki daidaita zuwa yanda take. Suna shiga falon Innani kuwa ta ce mishi tana zuwa. Ta shige ɗakin Innani ba tare da ta saurare shi ba. Bata tsaya ɗakin ba, ta shige ban ɗaki tare da tsayawa gaban madubi. Ta dafe zuciyarta. Har ita wace da Ayan ya iya buɗe baki ya bata haƙuri. Dama haka yake so simple, ikon Allah. Mamaki ya ki barinta. Lumshe ido ta yi tana mamaki. Tana mamakin yau ga baki ɗaya jinta take yi wani iri. Saboda yanda abubuwa suka faru tsakaninsu, a hankali ta sauke idanuwanta kan hannunta da ya riƙe ɗazun. Sai wata kunya ta rufe ta, ta sa hannayenta duka biyu ta rufe idanuwanta. A jikinta take jin dumin hannun shi daga yanayin yanda ya riƙe ta. Da sauri ta buɗe idanuwanta tana kawar da tunanin da ke bujiro mata. Ta fito daga ban ɗakin. Ba tare kuwa da ta yi komai a cikin banɗakin ba, saboda son kauda abin da yake mata yawo a rai, ta fita wurin Adil da ke jiranta da Innani ta same suna hira. Ga kwanukan abinci gabanta, nan ta tsiye ta sai da ta ci, duk da kaɗan ta ci. Adil ya balle mata magungunan ta sha. Innani ta miƙe ta nufi kicin. Dan zubawa Adil ido ta yi kafin ta faɗa abin da ke ranta. Hamma, ya kusanci ga da mahaliccinka wurin ganin ya yafe maka zanubanka? Kallon ta ya ɗanyi, sai ya kawar da kai a hankali ya ce, "Kin ga, barin da je ka a baye ta jira na." Ya magana ta hanyar sakau da tambayar da ta yi mishi. Idanuwa ta zuba mishi, ta idanunta kawai ya fuskanci sosai take son magana da take so su yi. Kuwa shi kuwa har ran shi baya so abinka da Lob kar ya bata mata rai. Sannan idanun da ta zuba mishi tana jiran jin amsar tambayar ta ya saka shi jin kamar ta daure shi da jijiyoyin wuyan shi. Sun kuyar da kanshi ya kasa ya ce mata, "Babu ko kaɗan, saboda ko na yi ba yafe mini zai ba. Laifuka na sun fi duniya da abin da ke cikin ta yawa." Cikin yanayin ɗan bacin rai ta ce, "Wa ya faɗa maka haka? Ka kuwa san tuba ma kuwa, amma me ma tuban da kanshi? Idan fa aka ce tuba, ana nufin barin abin da Allah ya hani da shi zuwa ga kuma abin da ya umarta. Tuba na daga cikin abu mafi muhimmanci a musulunci. Allah yana cewa, zuwa gare ku masu tarin laifuka da zunubai, ku koma ga Allah ku nemi tuba, tuba na gaskiya, wato taubatun nasuha. Idan kuka yi hakan, Allah Ubangiji zai yafe muku ya kuma wanke ku daga zunubanku, ko da kuwa zunuban sun kai mafi girman duniya da abin da ke cikinta. Allah yana matuƙar farin ciki da tuban bayan shi fiye da yanda ɗaya daga cikin ku zai yi farin ciki a sanda ya samu raƙumin shi da ya ɓace cikin sahara. An tambayi Alhassan, jika ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai bawa baya jin kunya wurin aikata laifi sannan ya tuba ya kuma aikata wani? Alhassan ya ce wannan shine abin da shedan ke so, don haka kar ka taɓa daina tuba zuwa ga Allah. Amma kana da tarin zunubai kamar yadda ka faɗa, baka san iya adadin matan da kai zina da su ba, baka san iya adadin kayan maye da ka sha ba, haka nan baka san iya sallolin da baka yi ba daga farkon balagar ka har zuwa yanzu. Kai mai tarin laifuka ne kamar yadda ka faɗa. Sai dai akwai abubuwa guda biyar da na tabbatar idan ka riƙe su ka sa a ranka, Allah zai yafe maka. Na farko, ka kasance mai gaskiya zuwa ga Allah kamar yadda ya faɗa cikin Suratul Bayyinat aya ta 98 zuwa 5. Nan ta karanto mishi ayar har zuwa ƙarshen ta. Abu na biyu, ka yi nadamar abubuwan da ka aikata na saɓon Allah. Abin nufi shine ka dinga jin kunyar mahaliccinka a duk sanda ka fuskance shi saboda abubuwan da ya ne ka da shi ka aikata. Ka yi watsi da umarnin shi. So ya kamata ka dinga jin kunyar shi a sanda kake neman gafarar shi.
Abu na uku, ka daina aikata waɗannan zunuban kwata-kwata. Idan zunubanka sun kasance tsakaninka da mahaliccinka ne, kamar rashin sallah, rashin bada zakka da sauransu, tabbas Allah mai yafiya ne gare ka. Sai dai fa idan haƙƙin wani ka ci, sai ka fara neman yafiyar wannan bawa kan Allah zai iya yafe maka. Idan ma sata ne, ka mayar wa mamallakin abin da abin shi. Idan gulma ce ko zunɗe, ka nemi yafiyar wanda ka aikata hakan gare shi. Amma ina roƙonka ba dan ni ba, saboda Allah, idan kana ci gaba da shan wani abin a ɓoye, ka tuba ka koma ga Allah. Abu na huɗu, ka kiyaye sake aikata irin zunuban a gaba. Wannan kamar dole ne idan har tuban gaskiya kai. Idan mutum ya koma laifin da ya aikata kan tuban shi, bai zama mutum mai gaskiya ba. Ya kamata ka yi tuban gaskiya ta kowane irin hali. Abu na biyar kuma na ƙarshe, ka tuba ka tuna da sauran damarka kafin ta subuce maka. Akwai lokuta guda biyu da kowa ka yi tuban ba za ka taɓa samun yafiyar Allah ba. Na farko, a lokacin da mutuwa ta riske ka, mala'ikan mutuwa ya bayyana a gare ka dan ɗaukar rayuwarka. To ko ka tuba ba shi da wani amfani, kamar yadda Allah ya ce cikin Suratul Nisa'i aya ta 18. Na biyu kuma shine idan rana ta fito daga yamma, wato a ranar tashin alkiyama, tuba ba za ta taɓa karɓuwa ba. A waccan rana duk mutanen za su ba da gaskiya zuwa ga Allah, sai dai su yi ta, amma ba ta da amfani. Domin faɗin Allah a cikin Suratul An'am aya ta 158 da kuma Suratul Nur da kuma sauran ayoyi da Allah ya magana akan irin wannan tuban. Kaga kenan tunda har ka iya ganin zunubanka sun kai girman duniya da abin da ke cikin ta, kana da sauran imani. Ka sani fa amma Adil, ba bawan da bai da zunubi akan shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne kadai nan duniya ma'asumi, sai dai na wani yafi na wani. Sannan Annabi karan kanshi da yake masumi har ya koma ga Allah bai daina neman yafiyar shi ba. To mu su waye da ba za mu dinga neman yafiyar Allah a kullum ba? Ba ni ce na faɗa hakan ba, an karɓo daga ɗan Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ku mutane, ku kasance masu tuba zuwa ga Allah. Tabbas na kasance mai tuba zuwa gare shi sau 100 a rana. Muslimin ne ya rawaito wannan hadisi. Amma da waɗannan hujjoji da nake da shi nake tabbatar maka Allah Ubangiji zai yafe maka dukkan zunubanka in har ka roƙe shi. Ka yawaita sadaka, bakinka kar ya rabu da ambaton Allah har sai ka ji a zuciyarka Allah ya yafe maka zunubanka. Tana kaiwa nan ta miƙe ta shige ɗakin Innani tana mai fashewa da kuka. Ba wanda ta tuna sai mahaifinta a lokacin da yake koya mata ayoyi da hadisai. Yakan ce mata, idan har waɗannan kalaman sun zauna a kwakwalwarki har bayan raina wani ya amfana da su, kamar kin min sakatatul jariya ne. Wani irin kuka take mai shiga zuciya wanda har Adil da ke zaune a falon yana iya juyowa. Shi ma ba abin da yake zuba daga idanuwan shi in ba hawaye ba, wani yana korar wani. Wani irin imani ke shiga shi. Gefe guda kuwa tunani yake, idan har a wurin iyayenta ta koya, me yasa shi nashi iyayen ba su koya mashi ba? Kenan idan haka ne su ma duk suna da zunubi kan laifukan da ya aikata. Yafiya Allah ya kamace su a yanzu ba bacci ba. Innani da ke tsaye jikin ƙofar kicin ce ta share hawayenta, a zuciyarta take jinjina wa tarbiyyar Bilkis. A nan take ta fara ganin har da laifinsu. Me yasa su ba su zauna sun tunatar da shi ba? Alhalin suna da damar hakan tun kafin bare wacce bata wuce sa'ar jikokinsu ba ta tunasar da shi. Ya Rabbi ya astaghfirullah, abin da take faɗa kenan. A yanda tun shiga shi ɓangaren shi ya ji hankalin shi ya kasa kwanciya, ya juyo ya nufo ɓangaren Innani. Har ya ɗaura hannun shi kan ƙofar zai buɗe, ya ji tambayar da Bilkis ta yi wa Adil. Hakan ya saka shi dakatawa. Duk maganganun Bilkis sun shige shi har sai da tsigar jikin shi ta tashi. Idanuwan shi sun ne sosai. Laifin nashi ne da ya kasa tsamo Adil daga halin da yake ciki a matsayin shi na babban yayan shi. Ya kuma sani saboda duk abin da Bilkisu ta faɗa ba sabon abu ba ne a gare shi. Lips ɗinsa yake taunewa a hankali, hannun shi tafi da goshin shi, ya juya cikin wani irin yanayi mai wuyar fassaruwa ya koma a ɓangaren shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.